Muna jami'ar Razi yanzu, ga motoci guda biyu sun zo, an fara saka kayayyaki a ciki. Motoci biyu sun zo nan, kuma ana bin layi ana jiran motoci guda biyu za su zo. So yanzu dai duk ga mutane nan suna jira. So yanzu gashi nan, wancan da suke layi su ne za su shiga wannan motocin, sauran da suke wannan layin su suna jiran mota da za ta zo.
To ga buses ɗin nan. Ga su nan, wasu student sun fara deciding maybe su bar buses ɗin su fita saboda ba nasu ba ne. So ai ne sun tattara buses ɗin su. Ga shi guda 1, 2, 3, 5, guda 5 ne. So ga su nan wanda suka ciccika za su fita. Ga student ɗin da ke wurin nan.
Ɗalibai kowa so yake yi ya tafi gida. So a haka kuma akwai mazauna gari waɗanda su ma asalinsu 'yan Najeriya ne. Kasancewar akwai ɓarkewar rigingimu da rashin tsaro, so su ma suna son su wuce Najeriya. So samun labarin cewa za a wuce 'yan Najeriya, za a kwashe 'yan Najeriya zuwa komawa gida. So su ma kawai sai suka zo suka ce su ma za su. So abin sai ya kawo tension tsakanin su da ɗalibai.
To me ya kawo takaddama dai wajen shiga mota?
So abin da ya kawo takaddama shiga mota, idan kika duba ke za ki gano cewa mafi yawanci ɗalibai ai sun fi yawa. Su kuma mazauna gari ai ba su da yawa. Kuma a ƙa'ida duk inda za a iya kawo taimako ko ɗauki, so an fi kula ɗalibi saboda ɗalibi shine baya da abin da zai iya al'amurra, kuma shi iyayen shi sun fi damuwa. Su kuma mazauna gari sun san gari, sun san duk inda aka kawo matsala, sun san inda za su iya taimakon kansu. So wannan a ga ƙa'ida to ɗalibai yawan su sai muka ce okay, to tunda ɗalibai kun fi yawa linkin ba linkin, okay, to sai muka baku a cikin mota 10 idan sun zo. Ya kamata mu fahimci cewa saboda yanayin tsaro ba zai yiwu a ce a ɗauki kawai gaba ɗaya mota 40 ko fiye da haka a ce mu kama wuri lokaci ɗaya mu tafi ba. A'a, ga ƙa'ida mota goma goma sai a yi dispersing. To a haka sai muka ce duk cikin mota 10 za mu ba da mota biyu ga 'yan zaune gari, su kuma ɗalibai za su yi amfani da takwas. So a cikin kuma takwas mu kasancewa mu Hausawa ko Musulmai majority, so ya kamata mu yi ƙoƙari mu sa mata guda 35, namiji guda 15. Kasancewar ka a rage cakuɗiɗi ne tsakanin maza da mata.
To an sasanta yanzu ko ya ake ciki?
Eh to ana nan ana ƙoƙarin a sasanta tsakanin su saboda su 'yan zaune gari ɗin sun shiga motocin ma ba tare da sun tsaya sun bi umarni da dokoki yadda su a ofishin jakadancin Najeriya suka gindaya ba.
To Malam Muhammad, motocin da aka kawo muku sun kai nawa, sannan ku kanku ku nawa ne?
To gaskiya akan estimation, saboda ke ga ai kowa zai iya kawo lissafi ne, kasancewar akwai matsala ta network ba za a iya gathering data ɗin kowa ba saboda sai an haɗa list wani ya zo ya kawo nashi, ya kawo sunan shi. To akan haka dai estimately muna da kamar 3,500 gaba ɗaya da tsakanin ɗalibai da kuma masu zaune gari.
To motocin fa?
To motocin ga ƙa'ida abin da muke magana kamar mota 46.
Kuma gwamnati ce ta aiko wa'annan motocin?
Duka gwamnati ce ta aiko kuɗin da aka kama, kasancewar su kuma jami'an jakadancin Najeriya a kasancewar akwai abin nan dole za su yi amfani da wasu ejen waɗanda su za su yi contract da kamfani sai ya kawo.